Thunder Blows Online TV.
Thunder Blow.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Iya Ruwa Hidda Kai. Shiri ne da muka keɓe domin tattauna al'amuran da suka jibanci sha'anin harkar siyasa a jihar Zamfara. Kuma muna kiran 'yan siyasa, magoya bayan su ko kuma masu ruwa da tsaki domin tattauna maudu'i daban-daban, tallata ɗan takara ko kuma tattauna wata matsala da ta keɓanci jam'iyya, mu kuma ba da dama domin a yi sharhi da fashin baki. Manufa wannan shirin shine a ilmantar da al'umma, a faɗakar da su akan haƙiƙanin al'amarin da ke faruwa ga sha'anin harkar tahiyar siyasa. Yau kamar kullum muna karɓar bakuncin Honorable Isa Aliyu Yankuzo, wanda jigo ne daga cikin mabiya siyasar gidan tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari Abubakar, kuma ya yi takarar ɗan majalisa wanda ya so ya wakilci mazaɓar Tsafe ta Gabas kamin wannan sulhun da aka yi na jam'iyyar APC ya yi awon gaba da ire-irensu a ɓangarora da dama. To sai dai ba nan gizo ke saƙa ba, domin bayan yin wannan sulhun da kuma tabbatar da 'yan takara na ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC a kowane mataki, a kusan abin da Bahaushe ke cewa baya ta haihu, domin su waɗannan mabiyan mafi akasarinsu, musamman su da suka fito ɓangarorin jagora Abdulaziz Yari Abubakar da kuma ɓangaren Distinguished Sanata Kabiru Marafa, suna ganin cewa fa shi wannan sulhun da an kai bayan ya yi blocking political chances nasu, ya sa yanzu a irin matsayin da ya kamata a ce suna da shi ga ta'anin ta da harkar siyasa, kusan abun ya ja baya, babu tuntuɓa kuma babu ba su dama domin su ci gaba da taka rawar da ya kamata su taka a siyasance. To amma dai kowa ya sani shi da ma sakamakon sulhu irin wannan dole za a daɗaɗa ma wani, kuma wani zai samu yadda bai so. To kuma ita maslaha ta siyasa ta yi tanadi duk wanda yake jigo yana da wata rawa da zai iya takawa, to a ci gaba da tuntuɓa shi kuma a bashi damar da ta kamace shi domin samun nasarar tahiya ta siyasa. To amma dai hira ce za mu yi mai zurfi, za mu bashi dama domin mu yi waiwaye a don tafiya, mu ji daga gare shi kai tsaye a yadda sakamakon wannan sulhu da aka yi a jam'iyyar APC ta kaya, makoma ire-iren su a siyasance da makomar da suke kallon ma ita jam'iyyar ta APC kafatan, sannan kuma da matakan da suke ganin ya kamata a ɗauka domin samu a gudu tare a tsira tare. Honorable, muna maka barka da shigo a wannan shiri.
Ina ansa.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan je akala wannan tattaunawa tare da abokiyar gabatarwa ta Ma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shirin.
Saratu Muhammad.
A honorable, tun lokacin da aka yi sulhun nan na jam'iyyar APC, wanda ɓangaren siyasar gidanku ta Abdulaziz Yari da Distinguished Senator Kabiru Marafa da kuma gwamna mai ci aka ɗinki aka zama abu ɗaya. A ire-iren ku waɗanda da a rawar da kuke takawa a siyasa bayyana take, sai gashi kun yi batan dabo ko kuma a ce kun yi lamo ba a jin magana ku. Wai me yake faruwa a cikin gidan siyasa Abdulaziz Yari ne, kuma shi wannan sulhun da wani irin sakamako ya zo ma ire-iren ku?
Gaskiya ne. To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko ina son yin amfani da wannan dama in gode ma Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda ya kawo mu wannan lokaci, ya ba mu rai da lafiya da muke iya zuwa har mu aiwatar da al'amura na yau da kullum. Na biyu, ina so in yi amfani da wannan dama in yi godiya ga iyayenmu waɗanda suke raye da waɗanda ba sa raye, waɗanda suka tarbiyyantar da mu, sannan kuma suka yi mu'amala mai kyau tsakaninsu da jama'a, wanda har ya sa yanzu ba sa raye, amma kuma gashi muna cin albarkacinsu. Saboda ita harka ta siyasa kowa ya san waye iyayenmu a cikin harka ta siyasa tun daga tsohuwar jihar Sokoto har zuwa yanzu, kuma kowa ya san irin rawar da suka taka ma al'umma, wanda ya sa yanzu gashi ba su da rai, amma ko muna cin albarkacinsu. Sannan ina so in yi amfani da wannan dama in gode ma al'ummarmu magoya baya, waɗanda kullum ba dare ba rana suna tare da mu, suna sauraren me za mu ce ko me za mu yi, me muke so a yi. Alhamdulillah, ina so in gode ma kowa da kowa, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Sannan kuma ina son gode muku da kuka bani dama in zo in faɗi wasu abubuwa da suke cikin rayuwata da kuma waɗanda suka shahi al'ummarmu.
Wanda watakila sanadiyar haka ana iya a duba jama'an wanda yanzu ba a san da abin ba in banda kuka gayyato ni. To ka tambaye ni cewa sakamakon
sakamakon wannan sulhu da ire-iren ku 'yan gidan siyasa Abdulaziz.
Yawwa, to alhamdulillah, kai wata magana da kace mun yi batan dabo.
Ko yi lamu.
Mun yi lamu. To ni ban yi lamu ba. Saboda dai ba yawan shiga kake yankin Tsafe ta Gabas ba, dai in kana shiga yankin Tsafe ta Gabas, to mu koyaushe cikin aiki muke, kuma cikin tare Muke da hidimomi na jama'a, tunda Allah ya riga ya sa mun taso mun ga ko da yaushe ba dare ba rana iyayenmu suna hidimta ma jama'a, kuma ina suka hito hidimar jama'a, ina za su hidimar jama'a, don haka su ma in tasu ta taso ake yi masu.
hidima da jama'a.
To ni in ka je yanzu haka yankin tun daga Tsafe zuwa Gabas, ko da yaushe in dai ba ina Kano ba, in dai na zo Zamfara, insha Allahu za ka ga kullum ina da tsarin wani abu da muke yi tsakaninmu da jama'a. Saboda mu ko da muka shigo siyasa, su jama'ar da kansu suka ga irin kulawar da muke musu, sa suka ce su suka nema da mu zo mu jarraba mu gani watakila ko muna iya musu abin da ba a yi musu ba yanzu.
ya kamata a ce
Shi yasa muka shigo muka ga ya dace, kuma tunda sun kira mu, to mu zo mu jarraba ɗin mu gani, kuma muka yi ta addu'a duk abin da ya zama alkhairi Allah ya tabbatar mana da shi. Shi yasa muka yadda da shi gidan shi kan shi jagora, saboda irin gashi ba gwamna yake ba kuma bai gajiya ba, yana hidimta ma jama'a, amma ga to layin da ya kamata mu bi kenan. Kuma yanzu haka abin da ya sa muka amince da shi matakin da ya ɗauka, duk da bai tuntuɓe mu ba, amma ya ga ya isa da mu, ya ga ya dace ya ɗauki wannan mataki, kuma ba mu san meye manufar shi ba, duk da har yanzu bai bayyana mana a zahirance me manufar tashi ba, illa dai ana cewa a saurara, a saurara, a saurara.
To amma kamin ta yi maka tambaya, a su magoya bayan ku, me reaction ɗinsu ko kuma ya suka kalli sulhun? Tunda ai ku kuna da wayanda ka yi don ku. To don haka ku ko da
Magoya bayan mu, kamar yadda mu ma aka faɗa mana an yi sulhu, kuma akwai tsare-tsare masu kyau akan sulhun nan, kuma Allah shi ya ƙaddari da a yi sulhun nan. Babu wanda ya tsammaci cewa sulhun nan yana iya yiwuwa. Kuma mu tsakani da Allah mun yarda da shi jagora Abdulaziz Yari cewa ba zai ci amanan mu ba. Shi yasa har yanzu inda ake muke kai. Kuma su ma magoya bayan mu sun yarda da mu. Kuma shi yasa duk in suka taso da matakin da suke so su ɗauka, in muka ce ku yi haƙuri ba a zo wurin ba, to suna saurara mu, magana ta gaskiya.
To yanzu a haka ake.
Yanzu a haka ake.
Mu je.
Honorable, bayan da aka yi sulhu, shin kun yi ƙoƙarin saduwa da shi jagoran siyasar ku Abdulaziz Yari domin sanin menene makomar ku?
Eh, gaskiya mun yi yunƙuri, ko ma shi kan shi ya yi yunƙurin, don lokacin da muka je ya faɗa mana ga matakin da ya ɗauka baki da baki. Bayan mun gani a kafafen sadarwa, mun ga abin da ya faru, mun je ƙafa da ƙafa, ya gayyace mu, mun je mun ci abinci tare da shi, ya kuma yi mana bayani duka yanki local government, local government, ƙananan hukumomi ya kira mu.
Wannan taron gangamin da ya
Yawa na gangami, ya yi mana bayani kuma ya ce zai gana da mu ɗaya ba ɗayan ɗaya. To amma dai magana ta gaskiya har yanzu Allah bai ba mu iko ba, illa dai wasu daga cikin jagororinmu mu ma waɗanda ke sama da mu yana ganawa da su, kuma suna faɗa mashi irin ƙoƙarin da muke.
a siyasance
Gaskiya mun san suna yi, saboda akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninmu da su, kamar shi shugaban jam'iyya na ƙaramar hukuma zuwa state exco na ƙaramar hukumar mu, duk suna sanar da shi da irin ƙoƙarin da muke yi da sauransu, kuma suna kawo mana saƙon cewa yana godiya, yana sane da mu, kuma akwai lokacin da za mu zo mu haɗu tare da shi. To har yanzu dai akan wannan ake.
To amma yanzu da yake mai faruwa ta faru, wace makoma kuke kallon wannan sulhu da aka yi? Domin idan ka saurara a zaka ji ko a mayankin ku na Tsafe, na yi hira da mutane da yawa, kuma waɗanda A 'yan gidan siyasar ta Abdulaziz. Kuma abin da suke faɗa fa, jama'a fa kamar ga dukkanin alamu za su yi turjiya fa. Domin kusan a ce duk waɗanda ya kamata a su da ake bi, kowa ya san mahitakkan shi, to kuma kamar sun zura ma kowa ido. A recently na yi hira da Balagago, ɗaya daga cikin jagoran siyasa Abu Bello 'yan Ware, ya faɗa mana cewa fa kusan a ce kitimurmura na nan fa magoya baya sun shirya, muddin ba a dawo an kai abin da ya kamata ba, to ba wai shinkafa da wake da mai ba, ya ce har da yaji, domin mutane suna ganin cewa ba a musu adalci ba, an taya su cikin sulhu kuma a kasa tsayawa a faɗa musu takamaiman ga matsayarsu. So ya zuwa yanzu, wacce makoma ka kallon masulhun nan based on reaction ɗin da kuke ji ga magoya bayan ku?
To, wannan a bayyane take, dan ba a wannan ka ce gago ko Ba kuma kai ma cikin Zamfara kake, ka san abin da ake ciki, kuma ina kyautata zaton su kansu jagororan sun ma hi mu sanin abin da ake ciki, don saboda ni iya abin da na gani ko nake ji na iya yankina nake iya faɗi, amma su duka yankunan gaba ɗaya na san suna samun labari, kuma ba mu san wane mataki suke so su ɗauka ba, illa koyaushe suna cewa suna da shiri, suna da shiri.
Ƙwarai ko nan ɗakin. Suna samun information.
Amma dai ni a tunanina, magana ta gaskiya, ita harka ta siyasa a yanda na gani can baya ana yi, to su al'umma akwai abubuwan da ake yi masu wanda in an zo lokacin zaɓe ma kusan ɗan kawai ɗan rakawa ake. Don ina ɗauka ni gaskiya da Allah ya ƙaddari na zama ɗan majalisa, to ni abin da na ƙudura, in dai sai na yi kamfen ma, na zo na yi kamfen na ce a ƙara zaɓe na, to gaskiya ba zan yi ƙara yi.
In dai aikin ka bai iya tallata ka.
In dai aiki na ba zai yi, jama'a da kansu za su ma ce a zo ku zo ka zo kawai kai, saboda ai ita siyasa, Alhaji, ai kaga yanzu shin mun san Sardauna?
Ba mu san shi ba.
To yanzu da za a ce To da za a ce a zaɓi Sardauna, da an zaɓe shi abin da ya zai wakana zai yi.
Kowa na sha'awar tarihi shi. Ba sai ya kamfen ba.
Ka gani? Sannan kowa ya san bakin gwargwado waɗanda suka wuce irin su Yariman Bakura, an san yanayin yadda ya tafiyar da al'umma, kulawa, kira taro a zo a yi wannan, a yi wannan.
A baza dukiyar al'umma, kowa ya samu.
Ka gani? Kowa ya samu, kana gida za a ɗauke ka hoto a ce ba baka taki ka je ka noma, maganin shuka, waye waye. Sannan an san Girma tsohon gwamna shi ma Mamuda Aliyu Shinkafi ya yi iya nashi ƙoƙari, amma kuma an san irin kurakuran da aka samu waɗanda suka kai shi ga faɗi zaɓe.
An yi ta shurin zancen da kancan.
Kaga kuma irin shi yake faruwa yanzu. An san shi ko mai girma tsohon gwamna wanda muke bi yanzu, shi kuma irin yadda ya tafiyar da nashi, shi ma ka san yadda bakin gwargwado aka walwala, aka ba da taki, musamman mutanenmu na karkara. Ba abin da ke damuwar su, mutanenmu na karkara ba abin da suka yi so kulawa. Yau a ce abu ya faru, a ɗan tada mutane a je a nuna musu an damu da su, an kula da su, shi suke so. Sannan kuma in lokacin noma ya zo, shi suke takama da shi, su ci su sha. Ba wai kuɗi suke so, su ba su damu da sai sun sa kuɗi aljihu.
In dai ga taki, ga kayan noma.
Sannan ga 'yan hanyoyinsu da suka lalace, a kamanta a gyara masu, kamar yadda shi mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Yari, kana gani hanyoyi yanzu in ka je tsaye da ya ake, amma yanzu da ka hito ƙofar gidanka za ka ɗora ƙafarka kan kwalta. Sannan ka duba yamma irin yadda ya masu hanyoyi a zagayo da wanda da ya ake yi.
Ya maza
Amma yanzu daga nan Magani ka tashi za ka tafi ka kewayo ka zo na hanyar nan ta kuce lahiya lau. Ya so ya yi mamu ta gabas, Allah ya kawo ƙarshen Wa'adin mulkin shi.
wa'adin mulkin shi.
Kuma akwai tsari wanda inda Allah ya ƙaddari koguna ne za a ci gaba daga nan, kuma tsaya ta gabas za a ɗauka kuma a dawo 'yan dotan daji. Doguwar hanya ce, kaga ai da an samu sauƙi. Sannan lokacin shi kaga ana ba da taki da kahin a zubar da ruwa an ba da taki lokacin Abdulaziz. Kahin a zubar da ruwa an ba da taki. To da kayi ma shi abun nan, in kuma azumi ya zo tallafi, kuna gida za a iske ku a baka shinkafa, a baka waye, ko ba wani wai irin yawa ke akwai ba.
Amma dai kulawa da kamar yadda kace.
Mutumin ƙauye ya san cewa lallai gwamna ya san da shi, ya aiko mani, gashi gwamna ya aiko maka. To amma yanzu waɗannan abubuwa Ko kana ji na, ba wai shi kanshi wannan gwamna Muna samun labarin yana yi bakin gwargwado, amma me waɗanda ke sadar da al'amuran.
Ko rabin tiya ne zai ji daɗi. Masu manyan hika-hikai. Masu hika-hikan nan manya.
Ka gani? Kuma yanzu ba zai san wani abu ba wallahi sai ran da baya gwamna. Yanzu Abdulaziz Yari ya sauka gwamna, ka auna irin Tsafe Local Government, kusan duk wanda yake tare da shi har yau yana tare da shi.
Gaskiya.
Ba albashi, ba abubuwan da aka saba, amma ana tare saboda amana. To amma ka auna yanzu wannan, ka duba lokacin Mamu da shi ma Yarima aka yi tare da shi, na 'yan amana shi suka yi tare da shi har aka dawo aka anshi gwamnati. Amma yanzu Mamuda sai ka auna daga lokacin da bai gwamna zuwa ɗan lokacin da Abdulaziz ya yi, mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Yari ya yi shekara 2. Ka duba ga duk waɗanda suka baro shi suka dawo, waɗanda dama ba tare suke da shi tsakanin da Allah ba, saboda in an ba su, in sun samu, ba ruwansu da mutane, ba ruwansu da mutane.
Wallahi. Ba taron Allah ba ce.
Amma shi tsohon gwamna Abdulaziz Yari ya mori mutane waɗanda in an ba da abu zai kai ga talaka. To wannan dalilin ya sa mu ma ko da aka taho muka yadda da mabi abin nan ɗin nashi. Amma ina tabbata maka da yanzu kam gaskiya akwai matsala.
Hmm?
Dan wallahi abubuwa talakawa na nan dai tausarsu dai muke, saboda magani mu ma a matsa a kai wani mataki.
To. To, mu je.
Honorable, me ya kamata a ce an yi domin ƙoƙarin ɗinke wannan ɓaraka a cikin ita wannan jam'iyya? La'akari da cewa akwai ire-iren ku da dama da suke da ƙudurin takara, amma wannan sulhun ya yi awon gaba da su.
To,
Kuma yanzu ga wanga issue da kai highlighting. To me ya kamata a yi?
ni dai a sani na da a sani na tun ina ƙarami na san mahaifina ma shugaban jam'iyya ne na ƙaramar hukumar. Idan aka zo aka ce ka yi takara, wannan ya yi takara, wannan ya yi takara, to in ma sulhu ake yi a ce an ban ma wani, to kahin a yi sulhun nan sai an haɗa su, su jagoran su za su haɗa su, to wane ya hika cancanta, don haka ya kamata a ban mashi, ga dalilai ga dalilai.
Kai kuma ga abin da za mu.
Kuma daga lokacin za a haɗa ku a ce kuma duka abu ɗaya ne, ku kuma za a duba me ya kamata, tunda ai kuna da magoya baya, to ya za a yi da magoya bayan ku? Ko daga lokacin da aka ce kai ne kai da magoya bayan ka shikenan. Ni kuma misali ni da magoya bayana mai ta tahiya duk ma abin da za mu yi ba siyasa ba ce ba gaskiya. Don inda ba muna duba misali shi jagoranmu Abdulaziz Yari daga inda aka hito baya gwamna amma ya riƙe mutane. To wallahi da yanzu mu kan mun yi ma kanmu mahita, tunda dai bai yiwuwa kana kasuwancinka, ni ban ma taɓa ansa albashi ba, sai ya ake abin nan ba.
Kawai dai kai.
Ni ɗan kasuwa ne kuma na taso na ga mahaifina bakin gwargwado duk abin da yake koyaushe ma yana haɗawa mu mu zauna tare da mutane su ne mu. Sannan noma muke, manoma muke. Ban iya, ina iya nome gona sahiya 30 ba sai da jama'a ba.
Gaskiya.
Ka koyo shi al'amuran mu, ka kasuwanci, jama'a suke saye, ka samu riba haka abin nan. Sannan in kana noma jama'a su za su gyara ma kuma ka kai kasuwa. Don haka koyaushe mu tare muke, mu'amalar mu da jama'a take. To don haka har yanzu haka in an ce a zura mu ido mu da jama'an mu, shin dan Allah ya zan yi sai in zura masu ido kawai in ce ku tahi ku zaɓi mutanen da ba san ma daraja ko ba san me kuke yi ba?
Akwai matsala. Daraja ko ba.
Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
Dole mu duba, ko ba za mu zubar da su haka nan kawai kuma su je su zauna kada su yi zaɓe ba. A'a, muna nan muna duba abin da duk abin da zaka yanzu in ka shigo ƙofar nan ta ƙofar nan, ya kamata a yanzu yanayin da ake ciki ka yi tunanin in ta kulle ta ina zaka bi ka hita.
Ƙwarai ku.
To muna nan, ai ba abin da muke ba, muna tare da masana da sauransu.
To don haka
Tun da muka shiga muna tambayar su ya za a yi kaza, ya za a yi kaza, waɗanda sun yi mu tunani akan al'amuran.
so siyasa kuke da plan A, B, C up to Z.
Daga nan har Kano akwai 'yan siyasa tsohi da muke mu'amala da su.
To, zan so in ji yadda kake kallon makomar jam'iyyar ku ta APC a Tsafe inda ka fito. La'akari da cewa ko wanda ke riƙe da kujerar yanzu, mataimakin kakakin majalisar dokoki na jihar Zamfara, wanda shi an mutum na huɗu in series yanzu ga tsarin shugabanci. Jama'a fa na zargin cewa ya disconnecting kai ne da mutane.
Baya sauraron mutane, baya mu'amala ta siyasa da mutane. Kuma a godogon da ake muku cewa an baku mukamin commissioners har guda huɗu a Tsafe da special advisors da masu manyan manyan mukaman gwamnati, ana ganin 'yan kalilan cikin masu mukaman ga adda amfani ga jama'a. Ya kuke kallon makoma ita ga siyasa, la'akari da cewa kuna godogon cewa Tsafe an muku laihi kala daban-daban a cikin jam'iyyar nan?
To, alhamdulillahi, shi wanda ka ce yana kan kujera, shi deputy speaker,
shi deputy speaker, Sabo Yankuzo,
Allah ya kawo shi wannan kujera da yake kai, hasali ma wani aka zaɓa ba shi ba, amma Allah ya ga dama cikin iyawar shi ya bashi, ya kawo shi.
ya bashi,
To kuma kaga su jama'ar da yake wakilta, kai ka faɗi yanzu jama'a da yawa.
Raɗe raɗin da muke ji.
Yawwa, jama'a.
Tunda ka gani ba can, amma dai maganganun da ke yawo.
To raɗe-raɗin da kake ji ai dai suna yawo ko?
Ƙwarai ku.
To kaga su suka faɗi, kuma mu muna gani abin da ba a sa ka ba, ba ka shiga cikin shi, illa mu tun kayan a zo yanzu mun ba da shawarwari abin da ya kamata a yi, kuma har yanzu ɗin tunda garinmu guda da shi, kuma in zai zama gwamna ni ba abin da ya dame ni da shi, saboda ana gwamna Sokoto, Abuja, waye da sauransu, bai hana ban samu komi gare shi ba, kuma bai hana in yi abin da zan yi.
Hulɗa ba kuma ka taimaki mutane.
Kuma in ba yanzu ba, gwamnonin duk da aka yi ma ni ba kusa da su nake ba, ina faɗa maka, amma kuma Allah shi ya ga dama ya kawo ni matsayin da nake kai yanzu, nake yin da abin da nake. Amma dai yana da kyau a ce mutum ka samu dama ka yi amfani da ita. Yau ko da a ce, na baka misali ya Sardauna, ko da a ce ka yi mulki ko ka jagoranci jama'a, a ce ka sauka, ko da mu'amala ce mai kyau ce ka yi da su, wadda bai yiwuwa a ce mahi yawan jama'a suna ƙorafi a kanka.
Ƙwarai ku.
Sannan yanzu zaɓe ake tunkara, ina tabbata maka da cewa mutane sun shirya hukuncin da ya kamata su yi ma dukkan kowa abin da bai yiwuwa idan ka shuka, in kana noma ka zo ka ga sauri ne ake cewa garaje shi ke sa ma ka ce ka tambayi maƙocinka me ya shuka gonar shi. In ka yi haƙuri za ta fita ka gani me aka abin nan, kuma abin da ka shuka shi za ka girba.
Shukar za ta hita za ka
Alhaji, kuma wallahi ina tabbata maka, ka san Allah, mutane suna ɗaukar 'yan Zamfara kamar ba su waye ba.
Ba ka shuka masara ka ce ka ga dawa.
Akwai misali ga 2011, ka san talakawa su suka yi ma kansu mahita ko?
Ƙwarai ku.
To haka nan wannan gwamnatin da suke sakaci da waɗanda ya dace a ce an ba su dama ba a ba su ba, a ƙyale waɗanda su kuma ba su amfani da damar da Allah ya ba su, a ƙyale su kuma su ta tahowa. Shi in ka auna ɗan majalisa tare za a zaɓe shi da gwamna ko?
Ƙwarai.
Kuma gwamna shi ke ba ɗan majalisar nan dama ta yi abin da ya ga ya dace. To don haka idan ya taimaki kanshi na farko, tare da gwamna zai taimaka. Akwai mutanen da in suka zo zaɓe ba su san takardar gwamna ba su san takardar ɗan majalisa ba, wallahi.
Hukunci guda ne za su yi.
In suka tashi hukunci guda za su yi. To kaga in ka kula, in ɗan majalisa ya yi abun gari, to har da gwamna fa ya taimaka. Shi gwamna ya san haka, ko in ce ma ya sani.
Amma dai yana da kyau a ƙara tunatar da shi.
To ya kamata ya sani, saboda idan har a ce yau za ka tafi daga nan ka ta, na faɗa maka ni fa in a ce zan ɗan majalisa, a ce sai na yi ma kamfen, mutanen mu da ke da sauƙin kai da koya wani ma gai da shi ba kawai aka ce kai daga nan shi kenan.
Ka gama da matsala ce.
Ballantana ɗan koya ne ka ɗan taimaka dai ya ɗe nan kwalbati ce ɗan waye. Ni tun yanzu ka je ka tambaya ka tun ban abin nan ba, kwalbati ina yin ta, hanyar ruwa ina yi. Yanzu haka ta yadda nake gani can Kano hanya, yanzu in ka je unguwar da nake Tudun Yola, akwai waɗanda akwai ɗan kasuwar da shi kaɗai ke yin hanya.
Ƙashin kai ne.
Zai yi ta tun daga farkon shiga Tudun Yola har ta shi zai yi ta, ya drainage ya komi da kuɗin shi. To daga can na koyo ni ma na zo ina kamantawa, kuma ban gama ba ma, nan gaba kaɗan in Allah ya bani iko foundation nake so in kafa wadda za ta zo ta riƙa yin wannan ayyuka, saboda yanda na ga jama'a ashe suna nan suna son mu kyauta da gaske. Malam.
Kuma siyasan nan yanzu muka fara ta.
So amma yanzu shi yanzu ga yadda taka tahiya, ina so gari guda kun ka hito da shi.
Gari guda muke.
Yanzu kana ganin ga yadda yaka takun saƙa siyasa shi, kana ganin yana iya kai labari siyasance ga mu'amalar shi da mutane?
Wannan kamar shi yadda aka ce yana faɗi, Allah shi zai yi shi, kuma ba wani ya shi ba, Allah ya yi shi. To ina ga wannan hanya yake so Allah zai yi shi ko?
Ni ina magana ai mu yi magana zahirance, abin da ya yi da hukuncin da ya kamata a mashi. Sai jam'iyyar ku guda a ku ya kamata ku tallaba shi ku kai shi, tunda kun yarda da jam'iyyar APC.
Ai ya san me ya kamata.
Ya misali kun yarda da jam'iyyar APC ita kuke yi.
To ina zuwa.
Ka gane? So don haka ya kamata hajar da zaka je a yi talla da kai ya zan kana da natsuwa da ita.
To yanzu bari ka ji. Na ni dai daga nan, daga Tsafe, ba inda ban iya zuwa. Yan wari a duka inda na je kuma jama'a za su tare ni a yi mu'amala mai kyau. To abin da ya kamata shi ya gwada ya gani daga nan in ya tai ba yan kusa kaɗai zai tsaya ba, ya hita ya tai yan ware ya je ɗauki ya je ina. To nan zai gane cewa zai iya cin zaɓe ko ya
So kana son ya gwada wannan?
Eh, ko kuma shi mai girma gwamna
ya ɗauke shi su hita.
Ba ya ɗauke shi ba, mai girma gwamna abubuwa sun mai yawa, ba lallai yanzu ya je bai haɗa shi da wasu aminan shi yaddaddin shi su tahi su gani shi ya al'amuran suke. A gwada a gani. Don ya kamata tuntuni ma a ce an yi wannan wuri na ƙurewa, wallahi ina gaya maka gaskiya. Wuri na ƙurewa.
Subhanallah. To amma yanzu a matsayin ku na masu ruwa da tsaki ko mazaɓar ku ce, wani yunkuri kuka yi na ku zauna da shi domin a yi mahwa tuƙa ga hanci kada al'amarin na hawa wankin hula ya kai mutane su
To ina ba ni inda ni ne na tuntuni na yi matuƙa hanci. Shi mai girma gwamna zan hutar da shi in ce ka san Allah, mai girma gwamna zan ce mai ma kwantar da hankalin shi, Tsafe ta Gabas sha Allah finish an gama. Amma yanzu ai shi da mai girma gwamna da suka yi shawara suka ga shi ya hi cancanta. To su sun san dalilin da yasa suka yi haka nan, kuma sun san suna iya cin zaɓe. Mu dai yanzu ba a sa mu ciki ba. Ko?
A ba sa an sa ku ciki tun da APC haka yi. APC haka yi.
APC nake, amma an baka aiki kana APC.
To ko ba a baka ba, tun da kun yarda da tsarin Abdulaziz, ai dole ku ku tallata shi.
Mun yarda.
Shi wanga dan majalisa.
Mun yarda, a babu na nan muna sauraren shi abin da jagora zai ce. Abdulaziz fa ina gaya maka inda a ce yanzu a ga dama kawai a ce Abdulaziz shi za a zaɓa, to kowa ma ya ci zaɓe.
Kowa ci zaɓe.
Allah. Shi Abdulaziz ai har yanzu ba amince da abubuwan da ya mana. Kuma waɗanda ya wakilan shi sun kai abubuwan da ya na alkhairi. Kuma ana ganin su har yanzu.
To akwai matsala kenan. Mu je Hajiya.
Honorable, ya kake kallon chances ɗin jam'iyyar PDP a jihar Zamfara?
Jam'iyyar adawa da za ku tunkara.
To ai ba ni kaɗai ba, shi mai girma gwamna yana ganin chances ɗin da ke gare su, kuma ni ma ina ganin gaskiya suna da chance mai kyau, mai ƙarfi, amma in an ƙyale su.
Na ƙyale su.
Iya Allah. Muna da yadda za mu yi da su.
Wato magana dai a sa mutanen da ka yi abu.
Yawwa. In an yi dan ni bari in faɗa maka magana ta gaskiya. Mutane da ban san su ba ma yanzu haka waɗanda ban taɓa gani ba. Don lokacin da aka ce na hito takarar ɗan majalisa, akwai waɗanda suka yi ta aikowa wakilai ba sai na je ba, na ci can kada ma in je. To ka ga waɗanda ke mana haka yanzu da buƙatar wasu mutane ƙwara nawa misali, da kuma buƙatar al'ummar da nake tare da su da yawa, wacce ya kamata in ɗauka? Wadda da su nake kwana, da su nake tashi, da su nake mu'amala tun da na taso tare muke. Ta wa ya kamata a ɗauka? A adalci.
Ta al'ummarka.
Ita ya kamata a ɗauka. Don haka mu al'umma ya kamata mu duba. A duba su kuma gaskiya. Duk dai abin da ake yi yau, in Allah ya sa aka ce ka zama wani a cikin harka ta gwamnati, abubuwan duk da za a baka wa nasu ne. Kuma su ya kamata ka
Kai wakili ne kawai.
Kai wakili ne. Kuma kamata a ce kai wakilci mai kyau. Ya zamanto ba ka fara tunanin ya za a yi ka gina kanka, ka gina ɗiyanka, ɗiyan ɗiyanka, waye ba shi ya kamata a ce kai ba. Shi in ka yi abu mai kyau Tanadi mai kyau ma kanka, Allah shi kuma ma jama'arka, Allah kai ma sai ya yi maka. Sai ka ga cikin iyawa Allah ka gama lafiya. Sannan kuma zuri'ar taka da kake kallo kila ka ban masu wani abin duniya, Allah sai ya dubi maka su, ko jama'ar da ma ka bari ba za su bari su abin nan ba, jama'ar da ka taimaka mawa ba za su bari zuri'ar ka su abin nan ba. Mu yanzu misali ai kaga abubuwan da aka yi ma al'umma na kyautatawa, shi yasa yanzu ga nan muna ta cin darajar mutane. Yanzu akwai lokacin da ta na hanyar 'yan kuzo, gulbin 'yan kuzo, ya kawo mota ta ta kafe, wallahi ɗaukar ta aka yi.
Ga kai. Aka ɗauke ta, aka fidda ta.
Ɗaukar ta aka yi, jama'a aka ɗauke ta, aka hitan man da ina ciki ban hita ba, aka ɗauke ta cikin gulbin 'yan kuzo aka ɗauke ta. Ni kaina ko wasu abubuwan ma da nake gani yanzu ban taɓa tunanin ma suna iya faruwa ba. Sai yanzu ma muke ganin gaskiya. Allah ji kan iyayen mu kaji.
Gaskiya. Eh, kike da tambaya ko?
Kuna da
A'a, ta wace dai. Idan aka ci gaba da tafiya haka da waɗanga matsalolin, shin za ku haƙura ku tsaya cikin jam'iyyar ta APC ko?
Na haɗa maka.
Eh, ai ina son
Na haɗa maka, ni yanzu muna nan mun yi shawarwarin da duk suka kamata tsakaninmu da mutane, menene mahitanmu misali zuwa mu zauna mu gaya haka, ka gane? Shi dai koyaushe shi jagora ana faɗa mu cewa ya ce yana so. To muna jira mu saurari me zai zo mu da shi. Mu dai in Allah ya sa mun haɗu da shi, za mu haɗa shi gaskiya. Yana da mutunci a idon mutane, kuma suna ganin mutuncin shi wallahi, kuma sun ɗauke shi adali, kuma zai masa adalci. To ya kamata yanda aka ɗauke shi dattijo adali, mu dai duk abin da muke saboda shi muke yi. Wallahi ba don kowa ba, muna yi saboda al'ummarmu, kuma al'ummarmu in suka taso, wallahi ina maka rantsuwa da Allah, kullum in dai ina 'yan kuzo sai jama'a sun yi delegating mutane a zo a ce man me ake ciki, ina maka dosa. In ce masu ku yi haƙuri, jagora ya ce mu yi haƙuri, yana zuwa, duk abin da kuma ya kamata. To Alhaji, ya kamata honorable ka duba mu, a yi mamu adalci. Ni kuma wallahi na alƙawari duk abin da yake mahita gare su mai kyau, wallahi ita zan bi.
Ba ruwanka da wani son kai.
Ba zan bi son zuciyata ba. Na farko dai ba wanda yake sponsoring ɗina akan harkar da ta shafi siyasa. Hasali ma na iya tabbatar ma da cewa wallahi tunda na fara wannan mu'amalar ta siyasa babu wani wanda za a ce gashi ɗan siyasa ne dai wanda ya taɓa ɗauko wani abu ya bani ya ce je ka taimaki jama'a.
Ko da shi jagoran ne?
Wallahi a'a, mu ba shi ke tsakaninmu da shi. Ƙauna ce da tsakanin da Allah take tsakaninmu, kuma kullum cikin hidimta wa mutane kake, kullum iya bakin gwargwaron ƙarfinmu. Sannan in aka yi rasuwa za mu aka yi suna za mu je taya murna, in aka yi duk abin da ya kamata, gyaran hanya ne. Yanzu haka saurin da nake in gama sai can akwai aikin gayya da ake na gyaran wata hanya ta abin nan mu ta yi tare da
Ko duk da yanayin tsaron nan kana zuwa 'yan kuzo?
Wallahi alau.
To, mu je.
Kuna da ɗan takarar sanata a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe. Shin kun gamsu da yadda yake shirin tunkarar zaɓen 2023 ko kuna ganin akwai wani gyara?
Ai mu ba mu san shirin da yake yi ba.
Saboda kaga ɗan takarar central dai a tsaye yake, kuma kun kai rashin sa'a na ɓangaren PDP ma a tsaye yake. So don haka kaga ku adda bugu babba. So don haka ya kamata ya zo yanzu ku da jagoran siyasar APC a Tsafe ku san me ake ciki, shin kun gamsu da tsarin ma da yake yi koko?
To ai sai mun ga tsarin sannan mu gane cewa mun gamsu da shi ko ba mu gamsu da shi.
An wai liftin ban kana magana ba ku ga tsari ba.
To ina yake? Kai ka gan shi? Kai ba santar kake ba nan, ba cikin santar To Gusau ba
A ni Gusau nake. Wai ku da Tsafe kuna ganin abubuwan mu gan shi ba.
To yanzu dai in nan santaral ce ni kai ma in tambaye ka, kai ma inda ka tambaye ni. Yanzu ka ga wani tsarin da shi?
A'a, ai yanzu a matsayinka na jigo na siyasar APC kana iya haɗuwa da shi, ba dole Gusau ba. Yana iya kiran ka mitin.
To ba haɗu da shi ba.
To.
Ai sai dai na haɗu da shi in sani ko. To ba haɗu da shi. Ban yin ƙarya.
In ne yanzu ne ƙarya duniya tana gani na, in na tai can kuma aka tare ni aka tambaye ni me kake so in ce? Eh.
To amma ya za ku tallawa 'yan takarkarin nan ana farraƙi haka? Wanga ɗan majalisar jiha ga matsala yanzu kuna to Eh, to amma lokaci bai ƙure muku ba?
A'a, akwai yadda za a yi, akwai yadda za a yi. Bai ƙure ba.
To me ya kamata a yi?
Mutanenmu sun yarda da mu. Kuma mun san ko gobe akwai abin da ya kamata in an ce za a musu, mun tabbatar da ba fa za a yi ba, ba za a yi, za a yi ba ta yi. In aka yi, ka gane ko? In aka yi, to muna iya mu ce musu to kun ga an yi. Kun ce mamu shekara 3 an shiga ta 4 ba a yi maku komi ba ko? To ga yana ana yi. Kuma kada fa don ina ɗan 'yan kuzu cikin garin 'yan kuzu a je a yi abu 'yan kuzu a ɗauka kuma ni shi kenan an biya ni, a'a. Ni jama'a ta duka Tsafe ta Gabas nake magana, gaskiyar lamari. Tsafe ta Gabas. In ma so samu ne a ce ma duka Zamfara gaskiya a talakawan nan dai duka dai su ake mulki na Zamfara. Nan ina so a yi ma kowa adalci a kamanta. Akwai dai abin nan ne. Gwamnati duk yanda za ta yi ta san yanda za ta yi ta samu kuɗi wallahi. Magana a ce ba kuɗi labari.
Labari ne.
Gwamnati ikon Allah ce ba. Ga ba shi an mamu ruwa sama ko ina sun wadata ba, Ubangiji ba shi ya mana ba. Kuma shi ke riƙo da hannun su shugabannin. Yanda za su yi sun sani. Yanda za su yi. Su gidansu ana cewa akwai matsala. Eh?
Gaskiya babu.
To.
To za mu so ka muna daga ƙarshe ka muna sharhi akan matsalar tsaro a yankin ku na Tsafe. Kusan kwanaki 2 zuwa 3 ga an ce kuma hanyar nan dai wadda ita kaɗai ce tilo wadda ake shigowa daga wanga ɓangaren, kusan abubuwan sun dawo kuma ba mu sanan mu sauran yankunan ku ba, me ake ciki?
To, ita harkar tsaro ba mu da abin da za mu yi gaskiya sai dai addu'a. Saboda dai kana cikin Zamfara kullum su shugabanni tun daga shi tsohon jagora Abdulaziz Yari, tsohon gwamna jagora Abdulaziz Yari, sun yi iya ƙoƙarinsu. Kuma matsalar tsaro ba Zamfara kaɗai take ba, kusan Najeriya ne baki ɗaya. Ko ina yau in ka ji can an yi wannan yau sai dai in nan Allah ya kawo sauƙi gobe kuma ka ji can kuma ya ɓalle. Don haka wannan al'amuran ba mu da abin da za mu yi sai dai mu ta addu'a kawai Allah ya ji kanmu kuma mu gyara taronmu da Ubangiji. Sannan harkar tsaro ba ta mutum guda ba ce ba gaskiya, ta mutane ce da yawa. Illa dai kawai abin da ya kamata mu koma ma Allah. Shi ne kawai kuma mu ta addu'a Allah ya tsare mu. Ba ka tunanin wai yau ya samu wane kai ma ka tunanin yanzu mu ma hanyoyin nan duk muna bin su. Kuma ka ga baka san ya za ka yi ba. Illa Allah dai shi kaɗai ya sai dai kawai addu'a.
Gaskiya sai dai tsari na Ubangiji kawai. To
Illa su ma dai su ƙara jajircewa sun yi mu sanin yadda al'amuran nan suke tunda suna tare da jami'an tsaro, su ko jami'an tsaro masana ne akan harkar tsaro. Kuma duk yanda za su yi sun san ya za su yi cikin iyawa Allah, Allah ya kawo ƙarshen wannan abu kuma muna addu'a Allah ya kawo mana ƙarshen shi.
Honorable, muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan tattaunawa wadda ke cike da ɗimbin ilimi da faɗakarwa da kuma jan hankali ga mahukunta na su san su farka daga bacci su san halin da ake ciki siyasance. A madadin kai kanka da waɗanda suka taka maka zuwa wannan wurin da kuma abokiyar gabatarwa ta ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'assalam.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder